Wai suna kafa hujja da wata aya, fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, ko kuma a cikin Alƙur'ani wata ayan, fa bi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Sai su ce ai wannan ayoyi suna nunin kadai ku yi imani da zancen Allah wanda shine Alƙur'ani kadai. Da wani littafi za ku yi imani bayan Alƙur'ani mai girma? Wai yake son a ɗanyi haske, a ƙara bayani ko kuma warwara dangane da wannan. To ni na sha bayani, da na ɗauki mauƙifi kuma har yanzu ina kansa dangane da ire-iren waɗannan 'yan tatsinan waɗanda suke ba ruwansu da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda nake cewa a koda yaushe, duk wani ɗan tatsina da ka gani na da da na yanzu da irin nasa shedancin tatsinancin, an gane da kyau, kowanne da ka gansu ba wai tsari ba ne guda ɗaya suke tafiya a kai, kowanne da salon yadda yake tamoransa cikin tatsinancinsa, an gane da kyau. Shi yasa nake ba wa 'yan uwana ɗaliban ilimi da ma malamai da duk wanda suke son za su tattauna da irinsu a matsayin tattaunawa ta ilimi, kada ka yi munakasha, kakka tattauna da su a matsayin cewa wai su sun yadda da ƙur'anin da gaske, sun yadda da Annabi. In kai wannan kayi gwari, za su wahalar da kai. Ma'anar wahalarwa da nake nufi, su ba su fahimci ƙur'anin da kyau ba, sannan kuma su zo su dinga ɗauko shubuhohin da su ma ba su fahimta ba. Ku yi ta dabdala, ku je ku dawo. Abin da yake akwai shine ka ritsa su a tambaya guda uku, in sun baka sai ku je duk inda za ku je, in ba su baka ba kada ka ɓata wa kanka lokaci. Ina fata mun fahimta. Kamar kai ne wanda ya zo ya ce bai imani da Allah ba, kuma kana so ka ce lalle Allah ya ce cikin Ƙur'ani. Kun fahimce ni da kyau? Shi ya ce bai yi imani da Allah ba, kai kuma ka ce to ai Allah ya ce cikin Ƙur'ani. Za ka yi ta kwana kana gayo masa ayoyi, to shi bai yarda ma da Allah ba, ballantana yarda da manzo an aiko shi, ballantana yarda da Ƙur'ani ɗin. An gane da kyau? To irinsu ne ba mutanen nan. Ma'ana ina kamanta irin ɗabi'ar taurin kan na cewa ba su yadda da kyau da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wani wanda yake addinin ta tsinance ba addinin Annabi Muhammad yake ba wallahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai ce Ƙur'ani zalla babu ruwansa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali yanzu da ka ce yaya za mu amsa wannan aya ko kuma wannan abu da suka ce fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayati yu'minun, ko fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, cewa da wane zance ne na Allah za a yi imani bayan Alƙur'ani mai girma. To tambaya ta farko da za ka yi masa kafin ka ce uffan a kansa, wannan aya Ƙur'ani ce? Zai ce maka eh, aya Ƙur'ani ce. Abu mai sauƙi, dan Allah yaushe ka ɗaga kai ka gano ta cikin Lauhul Mahfuz? An gane da kyau? Yaushe ka ɗaga kai ka ganta a Lauhul Mahfuz? Saboda Allah ɗin ya ce Alƙur'ani bal huwa qur'anun majid fi lauhin mahfuz, yana nan a Lauhul Mahfuz a lokacin farko gabanin ya zo sama'ud duniya. To yaushe ka ɗaga kai ka kallo shi a Lauhul Mahfuz? A'a, ba ɗaga kai na yi ba. To wane ne ya yi maka wahayin Alƙur'ani mai girma? A'a, ba wahayin Alƙur'ani mai girma aka yi mini ba. To ya aka yi ka samu Alƙur'ani? Ina fatan fahimta. Dole sai ya amsa maka wannan tambayar. Duk wani ɗan tatsinan da baka titse shi a wannan ba, to ka ba shi ƙofa ya yi ta maka wasa da hankali. Ina fatan fahimta. Titse shi akan sai ya gaya maka waye malaminsa Ƙur'ani. Dole ya ce maka ɗayan biyu, ko dai mala'ika Jibrilu ne ya masa wahayi, ko kuma ya ce a'a yana da malami. An gane da kyau? To yana cewa yana da malami, to ya kar kansa cikin sauƙi. Dole shi ma malaminsa yana da malami, shi ma malaminsa yana da malami. Kuma wannan shi ne ƙatti-ƙattin da suke cewa dan shi ne suka guji hadisi. An gane da kyau? Wai ƙato ya ji daga ƙato. Kaga kenan shi ma ashe ƙattin suna da yawa nashi. An gane da kyau? To in dai baka matse sha irin wannan ba, to zai ta ɗauko ayoyi yadda ya ga dama, yayi ta ya galgala su, yayi ta musu hawan ƙawara, yayi ta takifanci a cikin. Babu cikakken ɗan takife, ɗan hawan ƙawaran Ƙur'ani sama da wanda zai yi ayaga da Alƙur'ani da sunna. Ina fata mun fahimta. To kada ma ka shiga ya wahalar da kai, wai waccan aya an ce kaza, ga abu zai ta kawo maka falsafarsa ce yadda shi ya so ya fassara.
Ya hana annabi yayi, shi kuma ya zo yana yin nasa. To titse shi a wannan. Ga Qur'ani nan dai mun yadda Qur'ani kake karantowa, to amma Qur'anin nan dan Allah waye maka wahayinsa? In babu, wane ne maka? Mutum dai ba zai zamo haka kawai ya tashi ya je shi da Qur'ani ba. Ina fata mun fahimta. Ko dai an maka wahayi ko ka koya, to ya baka wannan amsar. Duk inda ya baka ya yanka kansa ne, babu wani ma'anar tattaunawa. Duk wasu shubuhohi da kuka gansu wannan tanan suke shiga. Duk wani ɗan tatsina kuma baya son wannan tambayar, to ku tutse su anan. An gane da kyau? Idan ya iya amsawa ai alƙur'anin, to su ɗin wasu sukan yi ƙoƙarin amsawa, wasu kuma ba su iya motsi. Shi yasa na ce kowa da irin nasa ta tsinancin. Wani sai ya ce eh ya yadda malaminsa ne, wani zai ce daga wane zuwa wane, ya yadda da wani ɓangarori na hadisi, masu waiwayo daga cikinsu kenan, amma bai yadda daga baki ɗaya ba. To kaga wannan, tunda har ka yadda da wancan baka yadda da wancan ba, me zai sa ka yadda da wancan baka yadda da wancan ba? An gane da kyau? Ko kaki ko kaso, yadda Qur'ani sunnoni suka zo haka shi ma Qur'ani ya zo, yadda Qur'ani ya zo haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo gare mu. Ina fata mun fahimta. To duk wata shubuha ta yan tatse ne ka sanya ta a wannan bigiran na farko. Wane ne ya sanar da kai wannan alkur'ani ɗin da kake ta ƙafafa da shi? Lokacin da muka yi wasu bayani, wasu sun fito suna ta a sun yadda annabi yana da katabat alwahai, marubuta wahayi. Sai wani daga cikin babban su ya zo ya baje su, wa ya gaya muku, ya yi muku kaza ya to kowa da irin nasa ta tsinancin. Wani in ka kore shi sai ya yadda, wani kuma a'a girman kai ba zai sa ya saki ya yadda ba. Ina fatan fahimta. To abu ne guda ɗaya, in ya yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to shikenan ka tambaye shi bayan waccan tambayar, shin ya yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam? In ya ce eh, to wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yaya kamanninsa suke? Yaya zantuttukansa suke? Sannan hadisi da ya ce sai ya amsa maka ta farkon nan, sannan ku shiga tafasil. Yanzu nan ai hadisi aka ce, shi kansa a wannan ayar fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, hadith aka ce ko? To amma kuma ga wata aya can, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik. Mi annabi ya haramta wa kansa? Sai ka ba mu amsa. Wa id asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan, wani irin hadisi ne? Shin alqur'ani ya ɓoye musu ko kuma alqur'ani ya sirranta musu? Fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Allahu nazzala ahsana alhadithi, hadith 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 aka ce. In ka ce wancan hadisi ga kaza ake nufi, wancan kaza, kai fa wannan tafsirin ka ne babban ƙato. An gane da kyau? Ya za mu ɗauki naka baki iri na ba balarabe ba, mu sauka daga kan baƙuraishe balarabe wanda ƙur'anin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin. To don haka duk wanda zai wannan maganar ƙur'ani addini ne na daban, addinin musulunci kuma daban ne. Ina fata mun fahimta. To ku yi munakasha da su akan usul, akan asalin ma addinin, rashin imaninsu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. Na'am.
Akan wakala idan kuma suka kafa hujja fa da inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun akan waccan wato ta ɓoye Qur'ani, suka kafa hujja da wannan aya ɗin.
Na'am. Eh. Eh. Yace idan suka kafa hujja da inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, lalle mu ne mu muka saukar da azzikir. Azzikir huna alqur'anu ko? Duk da ba a ce inna nahnu nazzalna alqur'ana ba wa inna lahu lahafizun, akan wai ai shine aka ba da kariyar alqur'ani mai girma. To ai shi ma sun yanka kansu. Shi kariyar qur'anin a ina aka kare shi? Ɗayan biyu, ko dai a ƙirjin malamai ko kuma a littattafa aka killace shi. An gane da kyau? Ko dai a ƙirjin malamai malaminsa ya haddatar da shi, ko kuma a'a ya iya larabci ya je ya yi ta kife ya har haɗa baki. To su waye suka rubuta shi? Mala'ika ne ya rubuta shi? Ko kuma dai sahabban annabi, wasu suka gada, wasu suka gada, wasu suka gada, ƙaton dai da suke faɗa ya rubuta. Ina fata mun fahimta. Ta ko ina ba su da wato Allah ne ya kiyaye shi ta ɓangaren rubutawa an rubuce shi, ta ɓangaren haddacewa an haddatar. Duk wanda zai koyi ƙur'ani ta hanyoyin nan ne guda biyu, ta hanyar malami A karantar da kai ta hanya kuma yadda aka rubuta Alkur'ani mai girma. Su kawo mana hanya ta uku, muna jiran su su fara ba da waccan amsa ɗin. Ba su da amsa, yan uwa, kada mu wahalar da kanmu. Amma dai fa abin da nake cewa, suna barna ƙwarai da gaske, musamman a wannan jiha, a Katsinan nan, musamman a wannan gari na Dutsen Ma da sun yi makaranta ga ta nan babba, sun halaka, suna halakarwa. Na sha bayani cewa in fa gwamnati ba ta yi ƙoƙari ta shigo cikin wannan lamari ba, ana rena abin. Da haka Mai Tatsina ya fara, da haka fitinar Boko Haram suka fara, da haka burbushin abubuwa da kaɗan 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 sai kaga sun girmama, sun zama manya, sun zama ana ganin su wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Sai abu ya girmama, ya fi ƙarfin, ya fita out control, a zo ana yaya yaya. Tun yanzu ne mu ba mu ce ku yi komai ba, ko ku yi ko muku kirawo mana su mu tutse su, ko gobe su zo wallahi. Ina fata mun fahimta. Me wani abun wahala? Wallahi ko yanzu ka tashi daga bacci, duk girman rawanin irin mai wannan mutumin, wallahi ka damke shi ba zai sha ba. Duk buyagi ne kawai. Ina fata mun fahimta. Kun san Allah, ba cika baki ba, ba kuri ba, wallahi alazim minti 2 yayi wahala kayi fatali da su, ka kama gabanka. Babu wani karatu, babu, sai shirme da shirbici. An gane da kyau? Har yanzu mun ta faɗa, amma sun kasa cewa uffan akan waɗannan amsoshin. Ba za su yi ba sai gwamnati ta haɗa da ƙarfi. Ƙarfin da muke so ta haɗa zaman su amsa mana wannan tambayar, ba kwane-kwane ba. Wane ne ya ilmantar da kai ƙur'anin nan? Jibrilu ne ko malaminka?